Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji babban kotu a Kano ta yi zama kan shari'ar da aka shigar kan kuɗin ƙananan hukumomin jihar. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Babban kotun jihar Kano ta yi zama kan shari'ar da aka shigar kan kuɗin ƙananan hukumomin jihar. Kotun ta tanadi hukunci kan korafin da ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta shigar kan bankin CBN. Daily Trust ta ce ƙungiyar ta shigar da karan ne kan babban bankin Najeriya CBN game da riƙe kuɗaɗen ƙananan hukumomin jihar. Daga cikin waɗanda ake korafi akwai shugaban ƙungiyar da Ibrahim Muhammad da Ibrahim Uba Shehu. Sauran sun haɗa da Ibrahim Shehu Abubakar da Usman Isa da Sarki Alhaji Kurawa da Malam Usman Imam. Masu korafin ta bakin lauyansu Bashir Yusuf Muhammad sun buƙaci kotun da dakatar masu neman hana kuɗin ƙananan hukumomi. Daga cikin waɗanda ake kara akwai ministan shari'a da hukumar RMAFC da ƙananan hukumomi 44 da bankin UBA da Access da wasu bankunan kasuwanci guda shida a Najeriya. A ɓangaren sa, lauyan CBN Ganiyu ya buƙaci kotu ta cire sunan bankin daga cikin waɗanda ake kara saboda rashin dacewa da hujjoji. Daga bisani alkalin kotun mai shari'a Ibrahim Musa Muhammad ya ɗage shari'an, ya ce za a sanar musu lokacin da za a yanke hukunci. Dama dai wata babban kotun jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Musa Muhammad ta ba da umarni kan riƙe kuɗin ƙananan hukumomin jihar Kano. Kotu ta ba da umarnin hana hukumomin gwamnatin tarayya yin katsalandan ga kuɗi da ake ba ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano duk wata. Jaridar Leadership ta rawaito cewa hukuncin kotun ya biyo bayan karar da membobin ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta ƙasa suka shigar a ranar 1 ga watan Nuwamban 2024. Cikin umarnin kotun mai ɗauke da kwanan wata 4 ga watan Nuwamba, mai shari'a Ibrahim Musa ya ba masu shigar da kara izini mika takardar kotu a ofishin akanta janar na tarayya da babban bankin Najeriya CBN da hukumar RMAFC. Karar da Bashir Yusuf Muhammad da Umar Bala Salis suka shigar sun nuna damuwa kan yiwuwar riƙe ko jinkiri ba da kuɗin ƙananan hukumomi. Kotu ta bayar da umarnin wucin gadi na hana hukumomin gwamnatin tarayya daga ɗaukar mataki da za su iya kawo cikas ga biyan kuɗin da ake ba ƙananan hukumomi a jihar duk wata. An ɗage saurari karan zuwa ranar 21 ga watan Nuwamban 2024, lokacin da za a ci gaba da sauraron ta. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.